A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo baka je ka kwanta ba?
Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine, domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma, musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanin nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan ma an sa.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewar ka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan ba su da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunansu a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah subhanahu wataala.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hakkin mace, darajar mace, ciwon mace ai na ya mace ne, burin ta tayo miji na gari. Hakkin mace, darajar mace, martabar mace. Hakkin mace mai girma ne, sunan mace mai girma ne, darajar mace na da girma amma a gurin uba na gari. Addu'ar mace kullum.
To, ana.
Na?
Kaga wayarka na ga ana ta kira, ana ta kira.
To, kira kuma yanzu?
Eh.
To ba ko shi ta ma yanke kuma yi.
To. A'a. Kaga sun ƙara kiran wayar. An ƙara kira.
Salamu alaikum. Eh, ni ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, me ya faru? Lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya malam, me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un malam. Hello? To, yanzu likita, yaya jikin na?
A Hajjaju, jikin nasa da sauƙi. Hasali abin da ya ji ne shine ɗan girgiza shi, shine ya jawo matsalar da take faruwa. Amma yanzu Allah da an shawo kan matsalar.
Allah ya ƙare mu da lafiya. Yanzu za mu iya tafiya gida kenan.
Hajjaji kenan. Ai ba ku iya tafiya gida yanzu ba gaskiya, saboda jikin nasa har yanzu yana buƙatar a ƙara duba shi. Ki dai jira zuwa nan da babban likita idan ya zo sai na tura muku da shi.
Shikenan. Allah ya ƙare mu da lafiya.
Amin amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Malam, don Allah ka sa zuciyarka salama. Duk mai rai mamaci ne. Su kwanansu ya riga ya ƙare, kuma hanyar da Allah ya za su tafi kenan.
Gaji, ya zama dole ne kuka wallahi. Tunda na rasa babban aminina da matar shi.
Haƙiƙa, rasuwar Ladi da Malam Kalla ta girgiza ni. Tafiya kamar ta ajali.
Gaji, tafiya. In ba da haka ba, ta yaya za a ce lokaci guda sai dole ya sun tafi?
Samba bawan Allah, hukuncin Allah ne kaɗai ya tsiratar da shi daga cikin motar nan.
Yanzu ɗan union ɗin ma da ya kira ni, yake gama irin munin haɗarin da ya faru. Shi sama can ma aka jefar da shi, aka tsince shi da shi da wani jaririn wata mata.
Ikon Allah, Allah mai iko. Shi fa daman Ubangiji haka yake, idan dai ya so ceton bawansa, to wallahi ko wuta ce ta kama motar nan, wallahi sai ya fita.
Wannan haka ne Gaji. Yanzu ga cikin hukuncinsa, Sambo ya tsira.
Allah sarki. Allah ya ba shi ikon cin wannan jarabawa. Bawan Allah, haka zai taso a rayuwar shi, babu dangin uwa, babu na uba.
Ai insha Allahu Gaji, Sambo ba zai taɓa maraici ba, matuƙar muna raye. Za mu maye gurbin iyayen shi, kuma mu kula da shi yadda ya kamata.
Malam, zan reni Sambo kamar yadda na reni 'ya'yana. Zan kula da rayuwarsa kamar yadda zan kula da rayuwar nawa 'ya'yan. Tausayinsa ya cika zuciyata, malam. Ina roƙon Allah, Allah ya bani ikon kulawa da rayuwarsa.
Ai ko Gaji, idan kika yi min haka, wallahi zan ji daɗi a raina ko bayan raina. Allah ya saka miki da alkhairi.
Insha Allah tare za mu rene shi da kai. Allah ya yarda. Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Ke, na ji ka tsaya tun ɗazan aike ki baki kin kai mata sako, kuma za ta yi amfani da shi ne.
Ina za ka?
Za mu je unguwa ne. To yanzu ki maza ki je ki kai mata, ni zan je unguwa ne da abokaina, yanzu zan je in dawo.
Ni sai na bi ka mun tafi tare.
Bara dai in je in dawo. To yanzu bara mu je in raka ki kai mata saƙon, in so sai mu je.
Sannu malam. Sannu. Ka tashi ka ɗan sha wannan ɗan jiƙo ne maka, ko ka ɗan ji daɗin jikin naka.
Sannu.
Aje jiƙon nan. Na gaji da shan jiƙon nan.
To malam, ko asibiti za mu tafi?
Ba sai mun je asibitin nan ba. Zuwa asibitin nan sai da kuɗi. Kuma ba na so na mutu na bakku a cikin matsi.
To malam, ai ka fi mana komai a rayuwa.
Wato, na san kina da haƙuri, kuma ina so don Allah ki ƙara haƙuri. Abin da nake nufi, na san kina da ɗawainiya yara biyu. To, zan ƙara maki wata ɗawainiyar, wato Sambo. Don Allah ki kula da shi ko bayan raina.
Don Allah malam, ka daina karyan min da zuciyata. In Allah ya yarda, yanda muka ɗauki alkawarin nan, ni da kai muka ɗauki amana nan, Allah ya yarda tare za mu riƙe ta, tare kuma za mu cika alkawarin nan insha Allahu. In Allah ya yarda Allah zai baka lafiya. Ai cuta bata san inda rai yake ba malam.
Gaji.
Na'am malam.
Don Allah zan bar miki wani wasici. Idan Allah ya sa ranki ya kai, abin da nake so don Allah ki min. Wayannan yaran in har suna son junansu, don Allah a haɗa su aure.
To, banda abin malam ma yaran guda nawa duka duka su suke da za a yi magana auren su yanzu? In Allah ya yarda in auren ne ma kai za ka aurar da su insha Allah.
Salamu alaikum. To, anya ko tana nan ma a gidan kuwa? Salamu alaikum.
Wa yake sallama?
Na ji kamar murya Abu. Bari in leƙa in gani.
Ɗan jira da Allah. Yawwa.
Salamu alaikum. Me ya faru malam? Ka ji ko ka san ta ba haƙuri ne da ita, bari in leƙa in gani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A'a. Ina ta sallama, ina ta sallama, na ɗauka ko ba ta ciki ne.
Abu.
Na'am. ‘Yar uwa, kwana biyu.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ina kwana?
Lafiya lau Abu.
Yaya kike?
Lafiya alhamdulillah.
Yaya kwana biyu?
Wallahi lafiya ƙalau Abu.
Zan wuce ne nace bari in shigo in mu gaisa in tambayi yaya jikin malam.
To, alhamdulillah za mu ce da sauƙi.
Ikon Allah, jiki dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Ai Abu, sai dai Allah dai ya kawo sauƙi. Wallahi tun da aminin nasa ya mutu, shi kenan muka rasa gane kan malam kwata-kwata.
To amma me yasa ba za ku kai shi asibiti ba tunda na ji an ce har da zuciya ko?
To, shi dai babban matsalar shi yanzu rashin cin abinci kuma da damuwa.
Ubangiji Allah ba shi lafiya. Amma dai kamata ya kawai ku mai da shi asibiti.
Haka ne. Kayan da kike tafe da su?
Ke dai bari kawai. To wai gani ne na yaran ya ƙi ɗaukuwa. Sai na ce to bari in jarraba na manya.
Kin san daman yanayin kasuwa. Wani lokacin daman ya gaji haka.
To kin dai gansu nan gashi nan shine dai na ce bari in shigo mu gaisa.
Bari in shiga masa magana. Sai ki shiga ki duba jikin nasa ko?
To shikenan ba damuwa. Iko Allah. A'a. Allah Ubangiji ya kawo lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Yaya me ke faruwa?
La ilaha illallah.
Na'am.
Malam baya motsi.
La ilaha la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gani, ya gani yi shiru bari mu kira mutane.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK data.
BBK data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK data ƙarshen tabbas.
BBK data ƙarshen tabbas.
BBK data ƙarshen tabbas.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wura ba. Ejofo, kai da baba ne kuma moto mbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́ ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha, ga Rizoli Cafe yara kuma ku.
Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe ị ṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta ị nwere onwe gị nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
Ìɓe da shan ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe. Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A'a, Zuwaira. Wai lafiya na ganki haka daidai wannan lokacin haka?
Lafiya ba lafiya ba.
To, me ya faru?
Wani labari na ji Safina ta zo tana faɗa. Shine na zo in tabbatar. Shin da gaske ne?
Ina jinki, wani irin labari?
Me yasa za ki bar shakuwar Hafsa da Sambo har su kai su fara maganar aure? Sambo, ina abin yake? Maye ya ci jariri. To ni ban da abinki, ina ya gama makarantar har ya zo ya samu aiki, bari ya ce har ya zo ya auri Hafsa. Kada ki manta, komai da komai Sambon nan a ƙarƙashin ku fa yake. Har yaushe kuma za ki ce, har yaushe za a zo a ci wani abin zai faru?
To, bari ki ji in gaya miki, Zuwaira. Idan har wannan magana ita ta kawo ki cikin gidan nan, to wallahi ba ta da gurbi a gidan nan. Dan ni ba zan taɓa shiga tsakanin soyayyar Sambo da Hafsa ba. Saboda ba mu muka haɗa ta ba, Allah ne ya haɗa.
To, Abu.
Ikon Allah.
Kin ga na wuyo gaba zai kamar ni ce wacce zan tafi.
A to wai sani ne. Ko raka ni gida na.
Ko bin ki zan yi gidan naki ba.
Tun yaushe nake nan ke kuma dai banda dai kawai ayi shiru, ai da tare za mu je ki raka na gida, ba haka muke yi ba.
Abu, ai wannan ƙoƙarin ba ni kaɗai na yi shi ba, hada ke. Ai ba dan taimakon shawarwarin ki ba, ai da duk wa'annan abubuwan ai da ban yi su ba.
To ke yanzu dan Allah, in ba dan Allah ya sa kadara na da daɗi ba kuma na samo mai siye da daraja, da ya zaki da maganan ɗaki da maganan kuma sauran kayayyakin cikin ɗaki.
Ai kwa dai wallahi yanzu ko kin ga an yi biki dai cikin jin daɗi, an yi shi lafiya an gama, gashi har na samu yan kuɗaɗe ma yan gudunmuwa, kin gani na ɗan sassoke abina. Wallahi kuwa.
To kin ga yanzu abin da ya rage miki sai ki ƙara su a jari. Daga nan kuma mu ga abin da Allah zai yi har zuwa nan da wata 9 masu zuwa.
Allah ya mana mai kyau. Wani ina Zuwaira ne, tafiya ta yi ne?
Ai kin santa da iya yi, wai ita sarkin kullum miji. Wai gani ta yamma ta fara yi, gara ta koma ta je ta dora mishi girki.
Allah sarki Zuwaira, ta fa yi ƙoƙari fa. 10,000 fa ta bani fa.
Shi yasa ta je take yan korafe korafe. To ai muna nan muna jira saura lokacin bikin na ta ai zai zo, kuma duk komai a nan za ta yi. Za mu ga irin tanajin da ta yi ita din ma.
Kai, sa'abu manyan ƙasa. Bari in yabo miki kayan suya amarya ko? Au, ashe kin ga wai na koma ɗaki ne da zan je yabo miki a can.
Bikin ruɗi.
Ba dole ba.
Kuma kin san ba fasa karɓa zan yi ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kon Allah. Sweet.
Ikon Allah. Zuwa. Sannu da zuwa.
Yawa sani.
Ni ce shigo?
Wallahi. Yanzu na shigo ina ta sallama. Kin yi nisa a cikin tunani.
Zuwaira, tunani ai ya zama dole.
Gaskiya ne. Da madadin wannan tunani da kike, ya kamata ki ɗauki carbi, ki yi salati, za ki ji sanyi a zuciyarki.
Haka ne. Karatun yaran nan ne ke neman tsayawa.
Karatu na Allah ne gaje. Tunda Samba ya kusan gamawa, komai zai zo da sauƙi.
Gaskiya ne, abin da yawa. Rayuwa akwai wahala.
Sana'a za ki kama gaje, ita kaɗai ce za ta taimake ki a wannan rayuwar. Duk wanda ya ce zai ɗauke miki nauyi, to gaskiya daɗin baki ne kawai.
Zuwaira, ni ma kaina na yi tunanin haka. To amma wace sana'a ce zan yi? Kuma waye zai bani jarin?
Jari ba matsala ba ce gaje. Akwai 10,000 da baban Safina ya bayar, sai in ara miki. Idan kika juya sai ki dawo min da shi.
Kai Zuwaira, kai amma dai na yi farin ciki. Na gode, na gode. Kin faranta min zuciyata.
Bismillah, ga abinci. Na san baki ci komai ba.
Allah sarki.
Baya so ina ganin ki cikin damuwa. Kin san zama da yunwa ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sai wata matsala ta zo ta same ki.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
To ikon Allah, ke ma dai a ce dai ke ma kin shigo sahunmu kenan.
Aba kenan. To aikin son zama haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi ya sanya kullum nake gode wa Zuwaira. Allah dai isa ka mata da alkhairi. Don ita ta zo ta ban shawara cewa in fara sana'a don zama haka ba zai yiwu ba.
Allah ya sa dai da zuciya ɗaya ta baki.
To, ni dai tunda na riga na ta bani rance kuma na maida mata da kuɗinta, duk ma abin da za ta faɗa ta faɗa mana ne na ruwa na.
Ai ni na san ƙarshen zancen kenan. Zuwaira ce za ta yi miki abu dan Allah? Ai na san halin Zuwaira ne, shegiyar uwa ce. Don ko mijinta ya fidda zakka ya ce a ba mutane, wallahi sai ta rage.
Kuma lokacin ta zo ta same ni ne, ina shawara, ina ƙoƙarin dakatar da Sambo daga karatunsa, saboda su wayannan yaran ƙananan su samu su ci gaba. To sai ta ban shawarar cewa in fara yin sana'a.
Taɓe, wai dama kina nufin Sambo ya dakatar da karatunsa?
To, ai dole ce ta sa ni yin hakan, Abu. Kuma yanzu ɗin ma idan ya ƙarasa ba zai ci gaba ba. Dole ne a dakatar da karatun nasa haka.
Ai ko da tunaninki bai yi daidai ba. Domin ko ai bai kamata a ce a tsayar da karatun Sambo ba, ya kamata a ce ya yi karatu mai nisa. Kin san cewa can gaba shine fitilan gidanki?
Allah, Abu.
Kwarai kuwa, ai samu zaki yanzu ki adashi mai yawa domin ya ci gaba da karatu, saboda can gaba ke zaki kwashi adashin mai yawa.
Allah, Abu.
A'a. A'a. To yanzu ke a tunaninki so kike yi a ce idan Sambo ya gama makaranta sai ki baiwa wata? Ai samu zaki yi idan ya gama, duk yanda zaki ki fara nuna masa son Hafsa a cikin zuciyarsa. Saboda kin ga idan ya gama shi kenan, tuwo na maina.
Bai ke ba irin tunaninki irin na malam ne?
Ah, to ke in banda abinki dama kina tunanin ki reni Sambo ne ki bar wata ta zo kuma ta ci moriyar shi? Habawa. Ai tun yanzu zaki fara nuna masa cewa fa ki fara haɗa soyayya tsakanin shi da ƴarki Hafsa. To idan ba haka ba me kenan kika yi? Ai wata kawai za ta zo ta ci gajiyar shi, to shi kenan ke kuma sai ki zauna a banza kenan duk kika yi wannan abubuwan taimakon nashi?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shine tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama, saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine mu kula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Mene ne?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ya ki da dama, Abu.
To, ya za a yi, rayuwar kenan. Dole ba kullum ake kwana a gado ba.
Wallahi wata rana dole a hau tabarma. In an ji daɗi yau, gobe wata ba za a ji ba.
Rayuwar kenan.
Wallahi na ji daɗi sosai ai kayan nan da kika bani. Wallahi na ji daɗi. Allah dai ya saka da alkhairi.
Yo ke banda abinki kyauta na baki?
To ina laifi? Ai aka ce ungo tuwon aka ce ya fi tuwon daɗi ko?
Haka ne kuma.
Ai ina laifi? Yanzu Zuwaira da na je neman rance in yi waya samu in yi wa yaran nan ankon nan. Me ta ce da ni? Tsayawa ce tana ta min wani nasiha, wai ai ni mai 'ya'ya mata jari ya kamata in ƙara, wane ne wane ne waye nan gaba aure za su yi. Ai maganar dai.
Ai dama na gaya miki ba ta da kirki. Wannan ma ai gulma ce. To ko bashi ba za ki je ki ci ba? Domin saboda 'ya'yanki mata ne shikenan sai ba za su yi kwalliya ba? To idan baki gyara su ba, to me kenan kika yi? Ai can gaba su in ne kuma za su da su zo miki jari.
To, ga neman hanya dai abu. To kin ga dan ankon nan dan an wa yaro dai, ai kin ga ai ba wani abu ba ne ba. Wallahi kuma kin ga Samba ma ya kusan dawowa.
To.
Dan ina kyautata zaton ma nan da kwana 2 Samba zai dawo daga makaranta.
Ikon Allah, masha Allah. To amma ya kika ga yanayin soyayyar su da Hafsa?
Ai yanzu ko nake ganin soyayya. Ha, ina ganin soyayya kan. Kin ga aka ce da ke zai koma makaranta yaron nan? Ai wallahi Samba in gaya miki yajin aiki ma yake wa abinci.
To fa alhamdulillahi kenan kin ga shi kenan tarko ya kama tsuntsu babba. To yanzu abin da nake so in gaya miki shine da zaran kin ga ya gama makaranta to fa shikenan sai ki bijiro mishi da maganar auren Hafsa. Domin idan ba haka ba 'yan matan nan da kike ji da gani suna ganin wanda ya gama digiri fa shikenan sai kuma su mamaye shi kamar sun ga nama. Domin a lokacin kin ga ya taso ita ma ta taso sai kawai ai magana auren su.
Haba Abu, aure fa kika ce? Mutumin da ba aiki yake yi ba, ba har sana'a ce da shi ba, kuma ba mahallin zama ne da shi ba, kuma mu ga inda muke Abu.
Lallai ne. To menene? Ai idan zaki sha giya kawai ki sha ta dubu. Ko da ɗaki ɗaya zaki je ki nemo sai a kama musu, ke dai ki tabbatar da cewa Hafsa ta shiga ɗakin shi. Shikenan wannan saura ai arziki na Allah ne, ba dai ya gama makaranta ba.
To, duk abin da shawara dai ta yanke ta kama, in Allah da shi za a yi.
Shawara kenan ai. Yana fitowa a ɗaura auren shi da Hafsa kawai shikenan. Yawwa.
To.
Ki gaida gida.
Shikenan to. Sai mun yi magana ko?
Insha Allah. Allah kai ki lafiya. Haka kawai?
Ya Allah.
Zo mu je sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Zo mu je sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hakin mace, hakin mace, hakin mace sauke shi.